Asma'u, kin san shi al'amari na duniya komai yana son bincike. To sai yanzu ne na gano cewa na yi kuskure.
Allah.
Wallahi. Na yi bincike akan wannan al'amarin wanda na zo maki da shi last time na wannan abokin na dan uwana. Na gano cewa baya da gaskiya, yana da hannu dumu-dumu akan abin da ake zargin sa akan sa.
To Aminu, dama tun ran da ka zo kana maganganu ce maka Aminu bai dace mutum ya ɗauki hukuncin da ya san mutum. Kai yanzu baka san yayi ko bai yi ba, baka sani ba Aminu. Sai na gaya maka na ce maka kwantar da hankalinka, komai zai settling. Gashi yanzu ashe ma abin da ake abin nan ya aikata.
Abin da nake so da ke shine ki je gidan anti ki bata haƙuri akan wannan al'amarin. Saboda lokacin da muka je gidan na nuna ɓacin raina sosai, kuma ta gani a fuskata cewa raina ya ɓaci saboda ta ƙi ta mana abin da muka je nema. To so nake ki je ki ce na ce dan Allah ta yi haƙuri, kuma ni ma na gano gaskiya, na gane cewa yana da sa hannu a cikin wannan al'amarin.
Ba matsala, na san antina ba ta da matsala. Insha Allah zan gaya mata.
To shikenan, yanzu yaushe za mu je shan ice cream?
Shan ice cream? Gaskiya ni ba zan je ba.
Yusuf da min sanya.
Kawai ba mu yi aure ba mu tashi mu je wani shan ice cream.
Haka zaki mani?
To ba mu yi aure ba kai mu tashi mu fita.
Kawai mu je mu sha ice cream din.
Ba zan je ba.
A gaskiya, officers, ina so in gaya muku, muna cike da ɓacin rai da rashin jin daɗin irin yadda kuke gudanar da ayyukanku. A koda yaushe ɗan sanda abin da ake son shi, a ga kwarjini a fuskar shi, a kuma ga kwarjini a mu'amalar shi. Amma ko ba haka kuke ba, kun zama mutanen da suka sa cin hanci da rashawa ya zama riga da wandonku. A koda yaushe ba ku da wani abu sai zaluntar jama'a. Kullum wannan police station namu in banda ƙorafe-ƙorafe a kanku babu abin da jama'a suke yi. To wannan ba daidai ba ne ba. Kuma na yi imani duk cikinku babu wanda aka ɗauke shi wannan muhimmin aiki akan wannan abin da kuke yi. Shi ɗan sanda na gari shi ne mutumin da zai tsaya akan gaskiya, zai tabbatar da adalci akan al'umma, zai zama mai kare dukiyarsu da rayukansu da muhallinsu, kuma zai zauna cikin talaucin da ya tsinci kansa ba don komai ba don ya tsira da mutuncin kakin da ya sa a jikin shi, kuma ko da gidansa zai kwana babu abinci. Amma ku kun zama ba kuke ba. Akan ₦5, ₦10, ₦20 sai ku jawo wani lokacin a rasa rai. Me amfani irin wannan? Kullum muna gaya wa al'umma cewar beli kyauta ake yi, amma ku tunaninku da an kawo kes ƙoƙari kuke a baku wani abu, ko ku ce za ku sai biro, ko ku ce za ku sai takarda. Wa kai ku wannan aikin? To wannan ba daidai ba ne ba. Ina jin daɗin zama da ku, ina jin daɗin zama da ku a wajen aiki, amma ban cika son irin zaluncin da kuke yi wa jama'a ba. Wannan tsayuwa da na yi a gare ku a kuma gaban ku a yau, ina son ta zama ta farko, ba kuma na son ta zama ku ta shiga ta nan kunnen ku ta fita ta nan. Ina gaya muku, duk ranar da oga ya samu labarin abin da ke faruwa a yankin nan namu, ina mai tabbatar muku CP ba zai bar mu ba gaba kiɗan. Mun ɗau aiki, mun rantse da Allah za mu kare ƙasarmu. Jama'a ba kwa ganin irin bala'in da yake faɗa al'umma mu ma yake faɗa mana? Ba za mu tsaya mutanen cewar watakila ɗabi'un da muke yi tsakaninmu da al'umma na zaluntar su wani lokacin su ne suke ja mana wannan abun ba? Ku zama mutanen da ku sai dai a zalunce ku, amma ba ku ku zalunci jama'a ba. Har kullum al'umma tunaninsu idan sun zo police station wajen ɗan sanda, tunaninsu za su ga adalci, ba tunaninsu su ga an zalunce su ba. To me yasa mu muna ƙoƙarin mu tabbatar da adalci, amma ku kuma kullum kuna ƙoƙarin ku jawo a riƙa zagin mu? Da ka sa uniform sai ka riƙa tunanin kamar ka fito wani abu daga cikin al'umma, ka zama wani abu.
Hayatu,
Yes, sir.
ka kalle ka da kyau. Ga wando kasa, ga riga wacce duk ƙasar nan babu kamar.
Yes, sir.
Ga hula ka ɗauka ta alƙawari ka ɗora.
Haka ne.
Ka san ma'anar wannan giwar da take kan goshinka kuwa? Amma ka shigo aikin? Da kake nan ka shigo aikin.
Giwa ce ta haife.
To abin da muke so, yanda ka ɗau alƙawari akan wannan aiki, Hayatu ba haka kana aikin nan. Saboda haka, ka zama ka yi ƙoƙari ka zama ɗan sanda nagari.
Yes, sir.
Bala!
Yes, sir.
Bala!
Yes, sir. Allah shi ƙara ba kwana.
Bala!
Allah shi ƙara ma kwana. Yes, sir. Haka ne.
Three times.
Sau uku. Sau uku.
To, ka kiyaye da irin aikin da kake yi. Ayyukanka akwai buƙatar gyara a ciki.
Ai, ni kaina na gano.
Kullum Bala! Baka da aiki sai zaluntar mutane, sai zaluntar al'umma.
Haka ne. Shekaran jiya ne haka ne.
Ka je bakin tasha a matsayinka na ɗan sanda da uniform ɗinka, ka dunkula hannu, ka riƙa narkan mutum, kuma ka ce za ka kawo shi ka sa shi a sel.
Shekaran jiya. Haka. I made the mistake, sir.
Saboda cin haram, kullum da ka sa belt, belt sai ya fita.
We are sorry, sir.
Kwarai kuwa.
Belt ya kasa zama a ƙugunka.
Wallahi kan ne ya yi tsatsa, kan bel ɗin ne ya tsatsa.
To abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka zama ma'aikaci na gari wanda ƙasa da al'umma za su yi alfahari da shi.
Down. Haka ne. Ya ba haka ne. Yes, sir.
Ragowar da kuke aiki irin wanda ake so, muna yaba muku, kuma muna nan muna ƙoƙari za mu ga ranar da za a zo a karrama ku.
Yes, sir. We are sorry, sir.
Allah ya ƙara ma girma.
Wanda kuma suke ba daidai ba, muna buƙatar su gyara.
Allah ya taimake ka. Haka ne.
Allah ya ƙara ma kwaɗo.
Haka ne.
Ai ya fi ƙarfin kwaɗi. Kwaɗo sai dai kwaɗi.
Duk wanda yake da irin wannan uniform da yake jikinmu, muna roƙon Allah ya sa ya gama da aikin nan lafiya.
Ya fi ƙarfin kwaɗi.
Haka ne.
A amin.
Amin, amin.
Allah
Amin, sir.
Ai ko
ya rufa ma asiri.
Amin.
nyamuri kai wannan magana zai balala buna buna zo. Haka ne.
Allah ya rufa ma asiri.
Yes, sir.
Allah ya rufa ma asiri.
Allah ki kara ma kwana.
Allah ya ƙara ma kwaɗo.
Allah ki kara ma kwana.
Sir.
Kiyaye.
In ka zama kirista, insha Allah.
Kiyaye.
Insha Allah
Insha Allah.
Ka daina zuwa ofis da faci a wando.
za mu
Ba na son irin wannan.
Allah ya rufa ma asiri. Allah ya ƙara ma kwaɗo.
Allah ki kara ma kwana. Ka san wani abu? Ni fa duk bayanin da yake ₦50 nake hangowa.
yana bai na ne mata kuwa. Haka nake ta baya.
Ai ka ji mai nace.
Goga, ai ba ku ci bashin da maka ba?
Ya?
Faci.
Ai ta nace dan tukuicin na mangoro. Ko ba haka ba ne?
Hakika.
Ke biki ce komai ba, Grace.
Allah sarki kira.
Allah.
Gaskiya maganar da oga ya faɗa gaskiya ce.
Haƙo.
Ni ba zan bijire ba.
Kaga dogon banza dogon wofi.
Zo gidan. Zo gidan oga.
Yunwa ce za ta kai wancan.
Zo gidan oga.
Hakika.
Dama
Sai ka ce kai wannan ka tare ba ka ne wani iya yi wani iya aikin banza an cika ba tsame ba.
A'a. Ai baka san wani abu. Ai mutum baya kinta mutum. An ce da ɓarawo tashi ka ruga ko? Ai tun da ya faɗa mun ji. Ji dai ya zama ji dole.
Me zai mana Me zai mana?
Ko kuwa? Ai jin dole ne amma yardar ai bata zama dole.
Kai ya barba zo nan mai abarba zo nan.
Kuma kaga. Kai dole.
Sauke.
Ki da
Eh. A
Ina zuwa. Sa ɗaya leda. Sa wata a leda. Sa wata a cikin leda. Sa ta a buhun leda. Akwai abubuwa da yawa da baka gane. Harkoki na rayuwa da kake gani. Dole sai ka yi haƙuri kuma ka zama mawada. Ko ba gane ba.
kai da ka shiga kai da ka shiga cikin police station ka ga oga da kai sai kai da kai da shi ya kunci uban.
Ka sa ta a buhun leda na gari. Idan har rashin kunya da takamar iskanci da yunkurin ƙarar kwana ya sa ka shiga gaya oga mun sha.
To ka shiga uku.
To sai na rataye ka nan gunzan harbe ka.
Kwarai.
Dan kana sai da lemon ɓawo kake zuwa gurin nan. Alheri ya taɓa shiga tsakaninmu da kai? Baka san wani abu. Ka san kamar yadda ƙasar mu ta Najeriya ta samu ci gaba a man fetur. To idan ka je ƙasar Jordan, su kuma sun samu ci gaban ma'adanai a barbada lemon ɓawo.
La haula. Ya.
Ka shiga cikin police station ka gaya oga. Da kai da shi ku ci ubanku.
Allah masani, Allah maɗaukaki.
Allah shi ne masani.
Allah masani, Allah maɗaukaki.
Allah shi ne wani lokaci. Kai! Duk mutumin da zai haɗa maka tara mai ce zai mana faɗa, wai akan mu da tanganci. Na tattaro zare da goron dutse. Ɗan gwangwaro sun yi lodi za su tafi Legas.
Banda ni.
Motar itace ta ɗauko shi raɓe-raɓe.
Banda ni.
Zage-zage.
Ni na gama banda ni.
An fasa dutse ya irin tashin nan.
Banda ni.
‘Yan taba sun kunna. Sun yi sama! Sun dawo amma
Kare, ci gaba. Allah. Ah, kare, kare, kare. Take am, kare, kare.
idan ba sai ka kashe mu shege ne sai ka harbe mu wallahi. Wallahi yau za ka kashe mu.
Kai.
Yau za mu je lahira ba shiri. Allah sai ka tura mu lahira ba shiri.
Kun ba shi kuɗin ne?
Ya?
Ko mu bashi ma ko kar mu bashi. Ubansa ne kawo girka ta.
A kar ka ƙara laifi akan laifi.
Ai shi ce masa ubansa ne girka ta.
Wannan
Dan ubansa.
ranka ya daɗe.
Ina gani. A bakin rena nake ani.
Ka san wani shine yake ɓata mu.
Ai ni a bakin rena nake.
Sai da nace da shi mu shiga masallaci mai sallah.
Wallahi mun
Yace mu zo mu samu guri a zage.
Biya ka?
Allah ya tsine maka albarka daidai.
Mu je office.
Ya? Ai ko da tafi sai an rataye mu ina kallo.
idan ba wallahi sai ka sai ka wallahi sai ka harbe mu.
Sai ka harbe mu ana gani.
Allah sai ka harbe mu.
Me abarba gudunmuwar ka kawo igiya da ɗaure mu ina tsaye.
Wallahi sai ka harbe mu. Allah
Wallahi sai ka harbe mu ina kallon.
sai ka aika da mu lahira ba shiri.
Ba mu da aikin yi sai cin abarba.
Wallahi sai ka aika da mu lahira ba shiri.
Allah ya tsine maka albarka daidai gwargwado.
Dan yarinya. Ka ji dan yarinyan nan kullum.
Dan mazorar mace dan iska.
Kaza.
Sai na ci mutuncinka Allah ya ban iko.
Ka ja mana aiki ka zai na ni ne maka wani.
Dan iska marar godiyar Allah. Dan albahin da muke samu. Ni ba abin da nake tsoro, ka gane? Haka kure ya sa sunan mu a cikin waɗanda za tuna da su mai dukuri. Ai tun da ban je doron baga da kamun ki, wallahi ba zan je ta ɗakin ɗan.
Kuma ka san Allah idan ba tantuwa ne wani zuwa wani kurku Allah tsina.
Ya? Kuma ka san wani abu?
Wallahi
San samu a kai mu Maiduguri, can ƙarshen ƙarshen Maiduguri. A zube mu a cikin gona mu biyu.
ba ka kenan.
Su buɗe mana wuta dina.
Allah zai sa jirgin sama jirgin kasa ya tuwa a guje. Haka zan a gaban sa wallahi bi ta kaina wallahi kowa ya huta. Wallahi.
Officers.
Ya ada.
Officers.
Ada.
Ga ce na
Kawai ka kira mu da masu ƙararren kwana.
in sa ku a gaba mu je.
Ka kira mu kawai da masu ƙararren kwana.
Mu wuce mu je.
Ya?
Eh.
Ina?
Office oga yana jira.
Nan da Allah. Na ana tambaye ka.
Ya?
Ya ki hau.
Za ku ɓata min lokaci.
Ya?
Nace a ki.
Tsirara za ka yi.
Bari in yi zigidir. In cira wando na.
Ko ka yi tumbur sai an harbe.
In tafi ina
Na ga za ku ɓata min lokaci.
Ko ka yi tumbur sai an
ga ko ina rakaje tana rakaje rakaje.
Idan ka ɓata min lokaci, punishment ne zai biyo ka.
Tana rabe rabe haka ne dan ziki
Shige mu je.
A'a, haba abokin aiki. Ka bar ni je da kafa ta mana. Sai ka ce amalan kyan shanu.
Wataƙila a matakan.
A haba da kai.
Mun ji daɗin shekarar nan. Ai abin kaga how many billions ne suka fita. Musamman wanda kai kanka ka kai ma dole ne a yi maka abu mai kyau. Kai ma haka. Amma kai helicopter zan sai maka. Oh, the big man. Kana lafiya ko? Ka yi min daidai da ne kiran ka zo a lokacin da nake so. Ka san wannan shekarar mun ji daɗin ta. Mun samu kuɗi sosai. To wannan shekarar da za ta zo, ina da babban abu da za a yi wanda za mu samu kuɗi. Ina da manyan kayan da za su shigo wanda za mu samu amfani. Mu ji daɗin rayuwa. Wai mai rayuwar duniya ne? Mata, kuɗi, mota. Ba shi.
No, yau ni zan baka. Kai ka bani mukullin gida. Gashi na da maka da shi. Haka zalika kai ma. Wannan mukullin motar ka ne. Ba komai ne yasa na da maka da wayannan kaya naka ba, illa na gane amfanin kakina.
Saboda ban saka kakina ba sai da na yi rantsuwa cewar zan kare hakkin talakawa da dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Kai kuma kana ɗaya daga cikin wanda za ka sa a rusa wannan alkawari. Don haka ga kayan nan na da maka da su, kuma na daina harka da kai daga yau. Kuma kai ma ina shawartar ka, ka gaggauta barin wannan abu, domin in ba haka ba zan sa a kama ka.
Ƙarya kake!
Cool down, cool down, cool down, cool down, cool down.
Ƙarya ne, ba kai saka
Abokina ne. Ni zai kama. Ni za kama? Ai ni ne fa na baka, Allah ne baka, ni na baka matsayin da ka zama wannan, kuma yanzu ni za ka kama? Shikenan.
Get out! Stupid man like you. I will teach you a lesson.
Cool down. Cool down. Stop, abokina ne. Cool down! Ah! Ah!
Abokina ne.
Abokina ne fa. Kuma in ni da shi za mu yi ta. In kera na yawo, zabo na yawo. Woo! Ah. Ka gani, ka gani, ka gani, ka ga abin da ya go?
Ni ina da shawara a kansa mai gida.
Ka gani ko?
Kawai ina da shawara a kansa mai gida. Idan ba a kawar da wannan mutumin ba, to business ɗinka ba zai taɓa gudanawa ba.
Kana magana ne kenan.
Tunda har ya fara furta, mai gida, tunda har ya fara furta cewa zai kama ka.
Yanzu ba mu gani. Ai kuna nan. Na san kuma ko da yaushe ina son ransa zan samu. Ya manta da cewa fa matarsa tana da ciki. Matarsa tana ciki.
Yallaɓai, na zo ne akan kes ɗin wannan yaron da ake yi akan wannan matsalar da ta faru. Ina son kuma wannan kes ɗin, yallaɓai, ba na son ya je kotu. Ina son ya mutu a nan, a san yadda za a yi dai, domin zuwansa kotun matsala ce ga siyasa ta a yanzu.
Haka ne. Kuma kaga kai mutum sananne ne, kana da jama'a da yawa, bai dace a ce siyasa ka ta tabba ko?
Yawwa yallaɓai.
To yanzu ya kake so mu kenan?
To abin da nake so dai a yi, yallaɓai, ina son duk runtsi, duk gumu, duk wahala, yallaɓai, a samu kes ɗin nan ya mutu a nan gurin ba tare da an kai shi can ba, tunda dai abin nan ya riga ya faru.
Haka ne.
Abin ya yi kyau, yallaɓai. Yallaɓai, ai wannan na gora ne na saba abin nan.
Wannan nawa ne?